Kiɗan da rerawa ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Allah ya ga taimaka. Idan ka ga yadda mutane suke sauraron waƙoƙinka, ya kake ji a ranka?
Eh, ina jin daɗi ƙwarai da gaske, musamman kamar a kwanakin nan ma za ki ga in ka hau TikTok, tsofaffi tsofaffin waƙoƙinmu za ga ana yankowa Ana hawa.
Ake ta amfani da su.
Ina jin daɗi, daɗin da nake ji ni ma ana tuna min da wani irin yanayi da ya wuce na shekaru, wanda na san abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba zai iya dawowa ba.
Da kai a baya. Ba zai dawo.
Sai dai Allah ya sa mu dace.
Wace waƙa ce a yanzu wadda take tasiri da rayuwarka?
To alhamdulillah, gaskiya waƙa ce zan ce ko waƙoƙi ma.
Suna da yawa kenan.
Musamman ƙwarai da gaske, kamar wa'annan waƙoƙin da na fara yin su a kwanan nan, mun saki Ni Nake Son Ki da Gaskiya, wanda yake tana kan YouTube ɗina Adamu Hassan Nagudu. Duk wanda ya hau zai gani. Ga 'yan TikTok da suke bin mu za su ga mun ɗan sa abu na. Wato waƙa ce wadda yake in ka hau za ka ji akwai abubuwa na ban mamaki, kuma waƙa ce wadda tana da abubuwan da za ka koyi abubuwa musamman a zamantakewa da soyayya. So abu ne wanda ya zo da salo. So ire-iren wannan waƙoƙin da za su zo mana nan gaba gaskiya suna da tasiri sosai.
Su ne.
Na san mutane za su ji daɗi a rayuwa ƙwarai da gaske.
Rayuwar zama da mutane Masha Allah. Wani buri ne naka bai cika ba a harkar waƙa har yanzu baka cika shi ba?
To gaskiyar magana, a fannin waƙa babu wani buri na da nake so ya cika bai cika ba.
Allah ya cika maka shi.
Babban buri na shine in yi waƙa duniya ta sani. Na yi waƙa duniya ta sani sama da shekara 20 da.
Gaskiya.
Inda muryata ta je, Adamu Nagudu bai je ba, kuma har abada ba zai je ba. To saboda haka bana tunanin akwai wani abu da Allah bai cika min ba.
Masha Allah.
Burin maji haji.
Sallah.
To na je inda nake buƙata, sai dai kawai muna fata Ubangiji Allah sa mu gama lafiya, shine burin da nake yi.
Allah ya amsa.
Allah sa mu gama ta lafiya, mu ƙare lafiya.
Amin ya Allah. A da ana ganin kana fitowa a fina-finai. Daga baya kuma sai aka daina ganin ka, ko me ya janyo haka?
Eh to gaskiya yanayi ne. Ni dai ko me zan zama a harkar fim, sunana Adamu Hassan Nagudu, kuma an sani ne a ɓangaren waƙa.
Waƙa.
To saboda haka babu wani abin da zan zafafa akan fim. Ina ɗan yi amma kaɗan kaɗan. Dama a can ɗin ma ɗan kaɗan kaɗan nake yi. Ban ba wa abin amanna ba, domin an ce ba a haɗa taura biyu a baki.
Taura biyu a baki ɗaya.
Amma shi ma ɓangaren fim akwai shirye-shirye da muke yi, shi ma za mu zo wannan ɓangaren insha Allah.
To akwai tambayar da ni ƙashin kaina zan
Yawwa, to bari in gyara zama.
Akwai fim ɗinka na 'yan zamani da kake fitowa a ciki.
Na'am. Yawwa, eh shine na daidai shekarunki.
Yawwa, to ina kallon fim ɗin sosai da sosai, to kuma yanzu sai na ga an daina, kuma sai na ji ba daɗi.
Lokacin kin yi wayo. Daina ko? Eh, a ina kike kallon fim ɗin?
Kuma ba Ina kallon shi a YouTube, ina sauko shi a wayana, ina zuwa a tura min duka.
To alhamdulillah, in kika shiga Garko TV, to a nan ake zuba wannan
Series
series ɗin. Za ki samu daga 1 zuwa 200, 300 ma suna nan a ciki.
Gaba ɗaya.
Eh, za ki same su ki ta kallon ki kawai.
Gaskiya dai ina nishaɗantuwa da fim ɗin sosai.
To ina so miki tambaya.
To.
Me kika ƙaru da shi a cikin shirin 'yan zamani, kuma me kika nishaɗantu da shi a ciki?
Abin da na ƙaru da shi na farko, yadda yanayin zaman abin da zai haɗa ka zama da mutane sama da mutum 10.
Na'am. Gidan.
Ya za ka zauna da su.
Yadda za ka yi rayuwa da su.
Na farko za a samu magulmaci, za a samu munafiki, za a samu ɓarawo, sannan za a samu kuma wanda shi kuma ya kasance mai gaskiya da riƙon amana.
Ɓarawo. Eh, mai son zuciya. Ɗan shaye-shaye, duk dai gashi nan.
Duk A'a, kai ne dai wanda kake ɗan satan madara
Kamar ni mai gaskiya da riƙon amana. A ni ai a ni ai sa ido ne, ai bana sata. Ni sa ido nake yi, kawai na sa ido ne, in aka ɗan bani sai in kama gabana.
Madarar nan fa.
Ai kin ga ban matsa ba ai.
Amma kai ne mai ake ba rahoto duk wanda ita zi idan
Zinari ita ce mai rahoto. Adamu Nagudu sa ido. Kebi Dukko shine ɓarawon cikin mu. Amma fa a cikin shirin 'yan zamani. So lalle na yadda kina bin mu.
A ina kallon fim ɗin sosai.
Kuma shirin 'yan zamani shiri ne wanda shi ma akwai nishaɗantarwa. Karantuwar shine yanayin yadda gida suke da rashin abin da yake nuna rashin haɗin kai da kuma irin son zuciya da kuma dole kawai aure-aure da maza suke yi.
Na mutane.
Ai kin ga babanmu kowa da wannan ta haifi biyu, wannan ta haifi uku, wannan ta to kin ga dole sai an abu.
Ma baba shi mahaifiyar shi daban. Wannan ɗaya, duk kuma ba sa gida. Fatan maza dai za su dinga auren matan da za su riƙe.
So kuma fatan matan za su dinga zama su riƙe 'ya'yansu, ba su yi aure su fita ba.
Za su riƙe.
Ki zo ki biyu a nan, ki tafi can ki uku, ki tun akwai matsala.
Eh gaskiya.
Yawwa.
Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
A shekaru 20 da kai kana waƙa, idan ka haɗu da mawaƙi na zamanin nan na yanzu, wani irin kallo suke ma?
Eh to alhamdulillah, gaskiya idan na haɗu da mawaƙa irin na yanzu, da suke waƙa akwai girmamawa. Akasari ba zan ce duka ba, wani ya san darajar ka, wani bai san darajar ka ba. Amma tunda mun girmama na gaba da mu wanda muka zo muka tadda su, so muna samun biyayya daga wa'anda suka tarar da mu. A yanzu gaskiya muna samun biyayya ƙwarai da gaske, saboda mu ma mun bi na gaba da mu gaskiya, mun musu biyayya, kuma mu ma muna ganin wannan abin da muka yi insha Allah.
Masha Allah. Bari mu koma baya. Akwai album ɗin da ka faɗa ka ce ka fitar da shi na waƙoƙinka sababbi. To ya kake ganin tasirantuwar waƙar soyayyar yanzu da kai da kuma na baya?
Da kuma na baya?
Eh.
To kamar yadda na faɗa, ba wani abu ne wanda zai iya canzawa wanda na yi shi ban yi shi ba yanzu nake so na yi shi. Bambancin shi ne, akwai bambancin kayan aiki a kamar music ɗin, shi instrumental ɗin, kiɗa kenan. Na da da ake yi, na yanzun ya fi na da ɗin. Saboda me? Kayan aikin ba ɗaya ba. So kin ga akwai bambanci. In aka ji waƙa za a ji bambanci. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, musamman kamar yanzu wannan waƙar Ni Nake Son Ki da muka saka, akwai kuma So wanda insha Allahu 25 ga wannan watan za mu sake ta. So wato waƙa ce wadda ta ƙulli in dai kai ma abocin soyayya ne ko ma abociyar soyayya ce. So insha Allahu in kika ji wannan waƙar
za ta yi.
To ko da saurayinki ya miki laifi, kawai ranki ba zai dinga ɓaci ba.
Mu so mu ɗan ji ya waƙar take ba ne ko
A gaskiya ba za ku so ku ji ba.
Ita wannan waƙa za ka saka?
Insha Allah.
Banda wadda aka saka?
Eh, banda wadda aka saka, ita kuma wannan nan da sati ɗaya biyu za mu sako ta.
Ya wadda aka saka take ita wannan?
A wadda aka saka yanzu muna tashi a nan, ki hau Adamu Nagudu TV a YouTube, ki saka waƙar, ki bada minti 3 da sakwanni, bata kai minti 4 ba, za ki ji me aka yi daga ciki.
To ba za ka ɗan ko baiti ka ɗan rera mana?
Ai so nake in ɗan ƙara da ke, kawai ki je ki hau. Ni ba
Au, saboda data.
To yanzu kina son ɗan miki amshi ne?
Eh.
Ko amshin yi?
Eh, ko amshin kai.
To waƙar a yadda take shine: Ni nake son ki da gaskiya, zuciya alƙalin zuciya, ba da san rai zan rayu ba da kewa. Waƙar tana nuna wato yadda saurayi ne, wani saurayi ne yake, ni ne dai kenan a waƙar nake son mace, ina son ki, kina so na, amma mahaifinki A waƙar kenan baya so na saboda ni talaka ne, mai kuɗi yake so, irin masu son kuɗin nan ne gaskiya.
Ya hana. Son zuciyan nan.
So sai yake kora ta, mai kuɗin ya zo da kuɗinsa yake kaza. So amma a ƙarshe ya wulaƙanta ni, bai san cewa ni ne wannan mai kuɗin ba ma, kawai jaraba ta na yarinyar da kuma shi abu.
Mai kuɗin.
To kin ga wannan shine kamar wa'azantarwa cewa ta zo shi a irin wa'annan masu irin wannan hali.
Masha Allah. akan masu son zuciya.
Eh, gaskiya waƙar ta zo da abin koyi ƙwarai da gaske.
Ya kake kallon sana'ar waƙa ta da da kuma ta yanzu?
Sana'ar waƙa ta da da ta yanzu, gaskiyar magana a mazaunin ma'aunin mizani, gaskiya ta da ta fi ta yanzu. Dalilin da yasa na ce ta da ta fi ta yanzu shine in kika duba yanayin sauƙi da yanayin yadda ake mu'amalar da yadda waƙoƙin ma suke tafiya sun fi na yanzu. Domin waƙa a da sai ta shekara 1, 2, 3 tana sama. Amma yanzu in an yi waƙar ma sai ki ga wallahi ba ta wuce wata 1, wata 2, wata ma sati 2 shikenan an gama da ita.
An manta.
To kin ga tasirin waƙar da da ta yanzu akwai bambanci. Meye dalili? Shine abin tambaya.
Me dalili? To kai za a ma tambayan ko kuma su waɗanda suke waƙa?
Yawwa. In kin musu za su iya baki ma ko ban faɗa ba, amma in kin mun zan iya taimakon basu.
To yanzu faɗa mana me dalili ka gaya mana.
To dalili abu guda ɗaya ne ni yadda na fahimta zuwa biyu. Na farko shine a waƙoƙin, kin ga Farisi ya taka rawar gani a cikin faɗuwar waƙa. Da idan ka yi waƙa in ba a Freedom Radio aka sa ba ko a wani kafafen abun nan ba, wallahi ba za ki ji ta ba.
Ko a TV.
Sai dai ki je a yi miki recording a cassette, irin selection na shine zai. To kin ga wannan ƙarancin samun yadda za a saci waƙar, waƙa tana samun ɗaukaka ta daɗe kuma tana yi. Kin ji ɗaya yau ba wanda zai samu fasahar ka.
Tunda ba wanda zai saci basira.
Abu na biyu kuma yanzu mawaƙan yanzu sauri sauri suke akan waƙa.
Da sun saki waƙa su ƙara saki.
Yawwa, ni idan na yi album, ga wanda ya sani, sai in yi shekara 1, 2, na uku ma kafin in sake yin wani sabon album. Amma yanzu idan mutum ya yi waƙa satin nan, to in Allah ya yarda sati mai zuwa ƙoƙari ke fitar da wata. Wannan tana kan reigning, tana tafiya, tana ana jin daɗi, kawai sai ka jeho wasu.
Gashi an saki wata.
Su kuma 'yan kallo abin da suke so kullum sabon abu. Kana zuwa musu da sabo sai su ajiye wancan ya zama tsoho duk kwalitinsa.
Sai a saki wancan.
So ki ga waƙa ba ta kaiwa ƙadamin da ake da buƙata.
Da ake so.
So wannan sauri saurin ga mawaƙan mu ina ganin su ɗan rage, su dinga ɗan riƙewa Shi ma mai kallon ya ji, ya haddace, ya ratsa, ya ɗan samu nishaɗantuwa, sai a ɗan jeho mishi.
Zauna mishi a ƙwaƙwalwa. Jefo.
Yawwa. So na ganin wannan shine gaskiya dalilin.
dalilin da ya Masha Allah.